Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa Iran ta ce tattaunawa da take da Oman kan sabon shirin gudanar da zirga-zirga a mashigar Hormuz na tafiya daidai, amma ta ce ba za ta sake buɗe mashigar ba har sai Amurka ta amince da wasu sharuɗa shida. Hukumomi a Nijar sun ce mutum akalla 22 ne suka rasu, wasu kusan 40 suka jikkata bayan wasu motocin bas biyu sun yi karo da juna a kusa da garin Madawa da ke kudancin ƙasar. A Najeriya, manyan ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar sun buƙaci gwamnati ta yi wa ma'aikata ƙarin albashi mafi ƙanƙanta zuwa aƙalla naira 500,000. To ko me yasa suka buƙaci hakan?
Mafi ƙanƙantar albashi a ƙasar nan ya gaza ma'aikata, kuma al'amuran yau da gobe da kuma kayan more rayuwa da kuma haraje-harajen da aka ɗaura 'yan Najeriya na ba gaira ba dalili.
Har wa yau a Najeriya, hukumomin ƙasar sun farfaɗo da wuraren tantance lafiyar dabbobi da ake shigarwa ƙasar daga waje.
Don a da barazanan samun cututtuka da suke shigowa, a samu wuri ta inda za a je ma'aikata duk dabbobin da suka shigo a dubi lafiyansu, kuma a ba su tabbacin cewa suna da lafiya za su iya shigowa.
To madalla, za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin har ma da filin taɓa kiɗi taɓa karatu a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Iran ta ce tattaunawa da take da Oman kan sababbin tsare-tsaren gudanar da zirga-zirga a mashigar Hormuz na tafiya yadda ya kamata, sai dai babban jami'in tsaro na Tehran Muhammad Bagher Zolghadr ya yi gargaɗin cewa ba za a sake buɗe mashigar ruwan ba har sai Amurka ta amince da wasu sharuɗa guda shida. Daga cikin sharuɗan akwai sassauta takunkumin tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa Iran da biyan diyya kan asarar yaƙi da kuma kawo ƙarshen toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar da Amurka ke yi.
What we've had from the security chief is that those conditions.
Wakilin BBC ya ce abin da muka ji daga shugaban tsaron shine sai an cimma waɗannan buƙatu idan har za a sake buɗe mashigar ta Hormuz. Tun da farko dai ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Iran da Oman sun yi kusa sosai da cimma yarjejeniya kan wannan sabuwar wato wannan tattaunawa. A halin da ake ciki kuma, haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta ce Iran ta kai harin makami mai linzami kan ɗaya daga cikin jiragenta na dakon mai a wato a cikin ruwa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta yi tsayin daka wajen kare shugabanta Gianni Infantino, tana mai cewa akwai wani tsari da aka shirya kuma ake ci gaba da aiwatarwa daga wasu ɓangarori domin muzanta shi.
Gianni Infantino has faced plenty of scrutiny.
Wakilin BBC ya ce Gianni Infantino ya sha bincike da dama a lokacin shugabancinsa na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya na tsawon shekara 10. Shugaban na fuskantar suka cikin makon nan da bayan ya yi watsi da shirinsa na sayar da hannun jari a ɓangaren wasan cin kofin duniya ga masu zuba jari. Tun da farko FIFA dai ta ce Mr. Infantino ya fatali da zarge-zargen da ake cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta biya wata mata da aka bayyana a matsayin wadda ake zargin tana da alaƙa ta soyayya da shi a lokacin da yake jagorantar hukumar ta ƙwallon ƙafa ta Turai. UEFA dai ta ce kuɗin da aka biya matar ya yi daidai da ƙa'idojin da ake aiki da su a lokacin, sai dai hukumar ta ƙara da cewa tun aka tsaurara waɗannan dokoki a yanzu. An ayyana dokar ta ɓaci a lardin British Columbia da ke yammacin Canada bayan gobarar daji da ta gagara kashewa ta tilasta dubban mutane tserewa daga gidajensu. Shugaban gwamnatin lardin David Eby ya buƙaci duk mutumin da aka umarta ya tashi da ya gaggauta tashin nan take, yana mai gargaɗin cewa gobarar na ci gaba da bazuwa cikin sauri sosai. Ya ce gobarar ta lalata wasu gidaje da kadarori yayin da aka ceto wasu mazauna da suka makale sakamakon yadda wutar ta kewaye su. Garin Summerland da ke kudancin lardin na daga cikin yankunan da abin ya fi shafa, inda wutar ke ci gaba da ci ganga-ganga ba ƙaƙƙauta tun ranar Juma'a. Jami'ai dai sun ce gobarar yanzu haka ta mamaye wato lardin da yake filin da yake ya kai murabba'in kilomita 10. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An kai hare-haren bama-bamai biyu a Colombia ranar farko da sabon shugaban ƙasar mai ra'ayin 'yan mazan jiya Abelardo de la Espriella ya kama aiki. Rundunar sojin ƙasar ta ɗora alhakin ɗaya daga cikin hare-haren kan wasu mayaƙan ƙungiyar FARC da suka ɓalle daga yarjejeniyar sulhu. Ɗaya daga cikin fashewar dai ta lalata wurin karɓar kuɗin hanya a kusa da birnin Cali, inda aka gudanar da bikin rantsar da sabon shugaban a shekaran jiya Juma'a.
Jami'an tsaro biyu sun jikkata sakamakon harin. A wani hari na biyu da aka kai kan wani caji ofis da jirgin sama mara matuki a gundumar Siza da ke arewacin ƙasar, an kashe wani ɗan sanda. Shugaban da ya wanda ya sha alwashin ɗaukar tsauraran matakai kan abin da ya kira ta'addancin masu safarar miyagun ƙwayoyi, ya ce waɗanda suka kai hare-haren ba za su samu mafaka ba a ko'ina. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun ce akalla mutum 22 ne suka rasu, wasu kusan 40 kuma suka ji rauni bayan wasu motocin bas biyu sun yi taho mu gama a kusa da garin Madawa da ke kudancin ƙasar. Ma'aikatar sufuri ta Nijar ɗin ta ce akalla mutum 17 daga cikin waɗanda suka mutu sojoji ne da ke tafiya a ɗaya daga cikin motocin. Har yanzu dai ba a san musabbabin haɗarin ba, amma jami'ai sun ce ana ci gaba da bincike domin gano abin da ya haddasa afkuwar lamarin. Hatsarin da ya faru ne a daidai lokacin da hukumomin Nijar ɗin ke gudanar da shiri na wayar da kan jama'a kan bin dokokin kiyaye haɗuran hanya. Haɗuran hanya dai na yawan afkuwa a kan titunan ƙasar ta Nijar, wadda ke yankin Sahel mai faɗin gaske, inda sama da mutum 1,200 suka mutu sakamakon irin waɗannan haɗura a shekarar da ta gabata ta 2025 kenan. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Iran ta gindaya wasu sharuɗa.